الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara tunatar da ‘yan uwa musulmi da waɗanda suke nan da waɗanda suke nesa suke sauraron wannan huɗuba, cewa har yanzu kada mu manta da addu'a da muke wa malaminmu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, a bisa larurar da ibtila'in da Allah ya ɗora masa, kuma yana samun sauƙi. Mun gode Allah, alhamdulillah. Addu'a tana da tasiri. Mutane ne suke gaggawa, amma dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana amsa mutum addu'arsa matuƙar bai gaggawa ba. Ma'ana, kar ka ce sai yanzu yanzu abin da kake so a baka yanzu. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai Allah ya ga dama. Ya ga dama zai baka nan take, ya ga dama kuma zai jinkirta. Duba Annabi Musa alaihi salam da shi da Haruna ɗan uwansa suka roƙi Allah kan ya halaka Fir'auna. Annabawa ne, kuma kun san addu'ar annabawa karɓaɓɓiya ce. Kuma su biyu suka yi, annabawa guda biyu. Allah ya ce ya amsa musu. Amma kuma ba su ga sakamakon wannan abun ba sai bayan shekara 40. Sannan aka halakar da Fir'auna. Amma ba su yi raki ba, ba su yi kuka ba, suka jira, sun san komai Allah yana yinsa cikin tsarin da ya ga dama. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, kuma alhamdulillah muna ganin sakamako da wuri ma mu kam, insha Allah. Tunda malam Allah yana bashi ƙarin lafiya, kuma yana godiya ga dukkan al'umma waɗanda suke sa shi addu'a, Allah su ma ya saka musu alheri. A huɗubar mu ta yau takenta shine da garinku ake tuwo a baku ku ci. Da garinku ake tuwo a baku ku ci. A wannan take mun zaɓe shi ne saboda lura da halin da wannan ƙasa take ciki, da yadda ake tafiyar da ita a hukumance, a siyasance. Da kuma irin mummunar makoma da take gaba in ba a samu gyara ba. Tun yanzu ma ana cikin mummunan hali na talauci, na rashin kwanciyar hankali, na rashin zaman lafiya, na sace-sace, na fashe-fashe, na kashe-kashe, duk suna nan ana yi. Amma wannan kaɗan aka gani idan dai har ba a yi gyara ba, domin kullum abun ƙara lalacewa yake yi. Mun zaɓi wannan take ne kuma saboda mutane su fahimci yadda ake mulkansu. Domin da yawa daga cikin mutane sun ɗauka cewa masu mulkin nan haƙƙinsu ne, damarsu ce su yi abin da suka ga dama. Mutane ma da yawa sun jahilci shi tsarin kanshi da muke tafiya a ciki, tsarin dimokuraɗiyya. Wanda dama mu kan ba mu yarda da dimokuraɗiyya ba, amma da yake ya zama larura, shi kanshi ita kanta dimokuraɗiyya tana da tsari. Tana da tsarin yadda ake tafiyar da ita. Ƙasashen da suka ƙirƙiro ta ko suke aiki da ita, akwai tsarin da suke bi, wadda in ba tsarin suka aka bi ba, ita dimokuraɗiyyar kanta ba za a more ta ba. Daman kuma daman ba abar mora ba ce, domin tsari ne da aka gina shi bisa zalunci.
A bari mu fara da batun 'yan siyasa, ko kuma mu ce tattalin arziki. Bari mu fara tattalin arziki na Najeriya da kuma jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Mutane da yawa sun ɗauka cewa kuɗaɗen da ake samu a jihohi ko a ƙananan hukumomi, gwamnatin tarayya ne take ba su. Haka suka ɗauka, cewa gwamnatin tarayya ne take ba waɗannan jihohi kuɗaɗe na kashewa, take ba ƙananan hukumomi kuɗaɗe na kashewa. Alhali ba gwamnatin tarayya ba ne take bayarwa. Akwai wani abu da ake kiransa asusun tarayya. Asusun tarayya kamar wani baitulmali ne na ƙasa baki ɗaya. Shi wani asusun tarayya a hukuma ce da tsarin mulki ya kafa ta, tsarin mulkin Najeriya ya kafa ta domin ta riƙa tattara kuɗaɗen da ƙasa take samu ta hanyoyi daban-daban, kamar su man fetur ɗin da abubuwan da ake fitarwa na ƙasashen zuwa ƙasashen waje na ma'adinai ko kayan abinci, da kuma harajin da ake tarawa a cikin ƙasa, su harajin da ake cirewa a cikin albashin ma'aikata wanda ake karɓa a kamfanoni, su da VAT da sauran sauransu, irin waɗannan abubuwa. Idan aka tattara waɗannan kuɗaɗe gaba ɗaya a cikin wannan baitulmali, shine wato a federation account ake kiranshi da Turanci, asusun tarayya. To akwai tsarin da tsarin mulki, akwai hanyar da tsarin mulki ya tsara, ya shimfiɗa kan a rarraba wannan dukiya tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi da ita gwamnatin tarayya. Abu a tsare yake: gwamnatin tarayya tana da kashi kaza, jihohi suna da kashi kaza, ƙananan hukumomi suna da kashi kaza. Ba wai gwamnatin tarayya kuɗinta ne take cirewa wai duk wannan nata ta ba mutane yadda ta ga dama ba, ba haka ba ne. Ko ta ba jihohi yadda ta ga dama ba, haka ba ne. Ita kanta gwamnatin tarayya, wannan asusun abin da ya keɓe mata shi za ta samu. Abin da ya sa na yi wannan shimfiɗa don saboda da yawa daga cikin mutane suna ɗaukan cewa abubuwan da gwamnatin tarayya suke yi, da gwamnoni suke yi, da ƙananan hukumomi suke yi, suna musu alfarma ne. An gane ko? Sun ɗauka cewa ana musu wannan abu. A wani lokaci ba sai suna cewa ai gwamnatin tarayya ba ta ba jiha kaza kuɗi mai yawa, hukumar karai kaza kaza, gwamnatin tarayya ba ta ba kuɗinka ba. Wannan ba haka ba ne. Gwamnatin tarayya ba ta da iko ta hana kowace jiha kuɗinta ko ƙaramar hukuma, ba ta da shi. Ita ma samu take a wannan hukumar, kuma hukumar nan hukuma ce wadda tsarin mulki ya kafa ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da nake son na ƙara shimfiɗa a kai shine gwamnatin tarayya da gwamnoni, ko kuma ce shugaban ƙasa da muƙarrabansa, da gwamnoni da muƙarrabansu, da shugabannin ƙananan hukumomi, majalisu na ƙananan hukumomi da muƙarrabansu, gabaki ɗaya ma'aikata ne na gwamnati. Ko da sun zo ta hanyar siyasa ko kuma an ɗauke su ne an ba su aiki a matsayin ƙwararru, dukkansu ma'aikata ne na gwamnati. Ita kuma gwamnati ba komai bace face al'ummar ƙasa. Da ni da kai da wancan da wancan, mu ne gwamnati. Wannan dukiya da ake tarawa ba ta gwamnatin tarayya ba ne, kamar yadda na faɗa muku, ba kuma na gwamnatin jiha ba ne, na waye? Na ƙasa ne, na 'yan ƙasa ne. Saboda haka kuɗin da gwamnatin tarayya aka ware mata, da waɗanda aka ware wa jihohi, da waɗanda aka ware ƙananan hukumomi, duka waɗannan kuɗaɗe na al'ummar ƙasa ne baki ɗaya. Saboda kar ka ɗauka cewa idan gwamnatin tarayya ta gina maka titi, ko ta maka asibiti, ko ta maka hanya, ko ta maka makaranta, ko wai ta maka alfarma ne. A'a, haƙƙinka ne, naka ne, garinka ne aka dafa aka baka. Duk waɗanda suka zo kan mulki ta hanyar siyasa hadimai ne na al'ummar ƙasa, ba shugabanni ba. A suna shugabanni ne, amma a hakikanin gaskiya su hadimai ne. Me hadimcinsu? Sun zo hanyar ne domin su zo su yi aiki wa ƙasa, kuma ana biyan su. Ana biyan shugaban ƙasa albashi, ana biyan gwamnoni albashi, ana biyan ministoci albashi, ana biyan shugabannin ƙananan majalisun ƙananan hukumomi, dukkansu ana biyan su albashi daga kuɗin ƙasa. Wanda ka biya shi albashi ya maka aiki, shin kai za ka gode mishi ko shi zai gode maka? Ka samu masa aikin yi, ka ba shi aikin yi, kuma kai masa gata da yawa. Shugaban ƙasa da muƙarrabansa da gwamnoni da muƙarrabansu da na ƙananan hukumomi ga baki ɗayansu, in ka ga irin kuɗaɗen da ake kashewa don ganin cewa sun samu, sun rayu cikin walwala ta yadda za su samu su yi wa mutane aiki, za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki. Kaga na ɗaya misali, shugaban ƙasa da mataimakinsa da muƙarrabansa gabaki, musamman shugaban ƙasa da mataimakinsa, ba sa kashe ko kobo in suka hau mulki, ko kobo a cikin albashinsu. Duk gwamnati take sa musu abinci. Duk abin da za su ci gwamnati take sa musu. Ba fa albashinsu ba fa, suna da albashin suna nan, suna da allowance su yana nan, amma duk da haka gwamnati take biya duk abin da su ci da su da iyalansu da duk wanda ke gidan. Gwamnati take ɗaukar nauyin kiwon lafiyansu. Duk fita ƙasashen waje da kake gani suke yi nan, su fita fiyar a jirgin sama su je su dawo. In ma iyalansa ta yi ciki, tana yin wata 8, sai ɗauke ta kai ta Amerika ta haihu, ko kai ta Ingila ta haihu. Duk wannan fa da kuɗin gwamnati ake, da kuɗin ku ake yi, da kuɗin ku ake, ba wai da kuɗin shugabannin ba. Me yasa kuka yi musu haka? Domin su ji daɗi, su yi muku mulki, su yi muku hidima yadda ya kamata. Amma kaga kamar a America ba haka bane ma. An hira da shugabar, matar tsohon shugaban America, Barack Obama, bayan sun fita daga mulki, bayan sun gama tenure su, sun sauka daga mulki, sai aka hira da ita, wani gidan talabijin a America ya hira da ita game da rayuwa a White House. Kun san White House shine gidan gwamnatin America. Ya rayuwa take? A cikin maganganu da ta yi da bayani da ta yi, tana cewa duk abin da suka ci a gidan, da ita da mijinta gaba ɗaya, ko mai ko ruwa ɗin da suka sha, sai da aka cire a cikin albashinsu, albashin mijinta. Duk an cire a cikin albashin mijinta. Ba wani abin da suka ci a gidan, in dai ba gwamnati ta shirya wata liyafa daban ba a gwamnatance, an gane ko, in dai su ne abincinsu, ko sun gayyaci abokansu, ko sun gayyaci yan uwansu suka zo, to duk abin da aka kashe a cikin ana cirewa a cikin albashin mijinta, shugaban ƙasa. Amma nan ba haka bane. A nan gaba da haka suke ci bulus. Gwamna ma haka zai zauna, komansa da cinsa da shansa da maganinsa da makarantansa da na 'ya'yansa da komai da komai gwamnati za ta yi masa, albashinsa ko ba zai taɓa ba har ya bar mulki. Kuma wannan kuɗin ba naku ne, da kuɗin ku ne ake wannan abubuwan gaba ɗaya, da garin ku ake tuwo a baku ku ci. Ana fahimta haka? Sa'an nan hanyoyin da ake yi, misali, da gine-ginen da ake yi, da waɗansu hidimomi da ake yi, kamar asibitoci, kamar makarantu, kamar tsaro da makamantansu, duk wannan kuɗaɗen da ake kashewa a kai ba wai kuɗaɗe ne na shugabannin ba, kuɗaɗe ne na gwamnati, kuma kuɗaɗen gwamnati kuɗaɗen al'umma ne, kuɗaɗenmu ne ake kashewa kan wannan. To don Allah, in dai har waɗannan abubuwa da ake yi, asibitoci, makarantu, jami'o'i, hanyoyi, duka dai abubuwan da ake yi a al'umma, na ce an yi al'umma kaza, an yi kaza, an yi kaza, inda kuɗin ku ake yi, shin me kuma za ka zo ka ce wane ya yi mana kaza?
Ai wane ya yi aiki, wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya gina asibitoci, kana yabonsa, kana yabonsa. Wai shi akan cewa ya yi abin kirki. A'a, ya yi aikinsa ne, aikinsa ne ya yi fiye da haka ma. Yanzu hanyoyin da suke yi suna yin hanyoyin da muke buƙata ne? Asibitocin da ake yi ginawa sun ishe mu ne? Makarantun da ake ginawa sun ishe mu ne? Sun ishe yaranmu ne? Eh? Malamai da likitoci duk sun ishe mu ne? Ba shi yasa ma yanzu likitoci suna ta gudu ba, suna ta fita ƙasashen waje saboda babu albashi mai kyau. Ba su ishe mu ba kuma suna gudu saboda abin da su samu a waje. Amma ba abin takaicin shi ne yawancin shugabannin da suke kan mulki yau, musamman duk wanda ya shekara 50 zuwa sama a cikinsu, ba wanda ya biya ko kobo a lokacin da ke makaranta. Kyauta ya karatu duk. Duk wanda ya kai shekara 60 ko 55 ko 60 ko sama da haka a cikin gwamnati yanzu, ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba, ba wanda ya taɓa biyan kobo a wajen karatunsa. Duk kyauta aka yi karatu, ba ma kyauta ba ma, ana biyan su allowance. Misali, lokacin da muke jami'a a BUK, ba ko kobo ban taɓa kashe a jami'a ba. Akwai wani abu da ke kiransa Bulgaria, kamar scholarship kenan na yanzu. An gane ko? Wanda kowane wata 3 ko kwata ko rabin shekara za a zo har makaranta, za a je a samu ɗalibai, a babba su kuɗaɗensu na sayan littattafai, na sayan abinci, na biyan kuɗin ɗakuna, duka za a zo a ba su cin a hannunsu. Har makaranta za a bi ka ba, ba ka application ba ko da ba wani abu. Matuƙar kai ɗalibi ne, za a zo a biya ka wannan kuɗaɗen ka gama, har ka gama makaranta. Ko kobo ba za ka biya ba, kai ne za ka riƙa biyan ka ma. Kuma za a biya kuɗin da ya fi abin da kake buƙata. Wasu littattafan ma dama akwai su a library, ba ruwanka da sayan su. Kuma wanda za ka saya ɗin ma ba zai ci ma komai na kuɗin ba. Abincin da za ka saya lokacin abincin, in kuɗin abincin da za a baka ba za ka kashe sama da kashi 30 bisa ɗari na kuɗin abincin ba. Za a ba kuɗin hutu, in za ka zo gida ga kuɗin za ka zo kai hutu, in za ka koma ga kuɗin za ka koma. Duk wannan gwamnati, duk waɗannan da suke cikin gwamnati nan, duk an yi musu wannan gatar. Dukkansu, in dai har mutum ya wuce shekara 50 da a Najeriya, to za ka samu ya samu wannan gatar. Ya yi makaranta kyauta, asibiti kyauta, magani in ka je asibiti babu wani, banda katin naira 20 da za ka saya. Wannan ma daga baya aka kawo shi. Da ba sai da katin ma, kawai za ka je karɓi kati ne, ka je ga likita kyauta, ka je a baka magunguna kyauta. Ba sai da magani a lokacin. Duk waɗannan sun mori wannan abubuwan. Duk shugabannin da suke kan mulki yau sun mori waɗannan abubuwa. Kyauta, makaranta kyauta, asibiti kyauta. To amma waɗannan shugabannin ne kuma yau za a fitar da a yi kasafi na kuɗi domin raya ilimi, sai su sace. A yi kasafi na kuɗi domin gina asibitoci da kiwon lafiya, sai su sace. A fidda kuɗi don a yi hanyoyi, su sace. Makarantu, ‘ya'yansu ba sa makarantu a nan. Da lokacin da muke makaranta, duk ‘ya'yan manya tare da su muke makaranta. Dukkansu, irin ‘ya'yan ministoci da sauransu. Mun yi makaranta da su. Mun zauna aji ɗaya ma da ‘yar marigayi ɗan masanin Kano. Minista ne, ya yi minista tun lokacin Sardauna. ‘Ya'yansu tare suke makaranta da ‘ya'yan talakawa, saboda lokacin makarantun suna da kyau. Ana ba da kuɗin da ya kamata a bayar na gudanar da makarantu. Ba a sace kuɗin kamar yadda ake sace su yanzu. Saboda haka da shi yasa ‘ya'yansu suna cikin makarantun lokaci, saboda komai na da kyau a wurin. Amma da suka sace kuɗin makarantun, makarantun suka lalace, Sai suka daina kai 'ya'yansu wurin. Da suka sace kuɗin kiwon lafiya, asibitoci ka lalace, ba likitoci, ba magani, sai suka ba sa ma neman magani a ƙasar, sai su fita waje. Amma kuma sai ka zo ka samu wai wani shashasha ya zo yana yabonsu, ai wane habba, ai shi ka yanzu mu muke bin sa bashi. Ka ji wannan magana, wai ba shi yake mu muke bin sa bashi. Mutum ya ɗauko kuɗinka, ka bashi aiki, ka biya shi, ka komai, ka ce kai min kaza, ya zo maka, sai ka ce wai kai kake bin sa bashi. Kamar ya? Eh, wai shi yake yawa, sai ce wai shi yake bin mu bashi, wai shi yake bin mu bashi. Bashi me yake binka? Kuɗin shi ne ya ɗauko. Da kamar ya ɗauko kuɗi daga cikin aljihunsa ya zo ya maka wani aiki, sai ka ce, sai ka masa godiya, yana bin ka bashi. Amma ba kuɗin al'umma ne, kuɗin ka ne aka ɗauko aka yi maka aikinka, kuma ka biya mai aikin shi ne kuma aka ce yana bin ka bashi. Abun bakin ciki kuma ƙarin bakin ciki shine daga cikin waɗannan mutane masu yabon shugabanni saboda wai ayyukan da suke yi, za ka samu bayan 'yan kasaginsu don 'yan maula suna nan wanda suke sa su suna zuwa gidajen rediyo, suna ba su 2,000, 3,000, su biya su yi ta ƙarairayi, su yi ta yabon mutum, su kai shi har ma ya wuce annabi, kuma duk ƙarya ne. Akwai waɗannan nasu 'yan kasaginsu, 'yan tumasancinsu suna nan suna yawo gidajen rediyo, suna nan suna a social media, duk suna nan kullum zaka ji su suna banda yabo na waɗannan shugaba abin da suke yi kan ƙarya da gaskiya. Banda su, kamar da na faɗa, abin bakin ciki ne har da waɗansu malamai masu karantarwa. Sai ka samu wani mai karantarwa ya zo yana yaban wani shugaba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Me ya yi? Kai malami, kai da zaka zo kana da yabon shugaba, baka san matsayin yabo ba ne a musulunci? Mai karantarwa, baka san matsayin yabo ba? Baka san mutum ya zo yana yaba maka, yana manzala mai faɗa, ya ce maroki ya zo yana yabon ka, don maroki yana mai yabo ne, duk maroka masu yabo ne, don sun yabe ka, sun ce kai kaza, dan wane, dan wane, dan wane, dan wane, ko ba haka ba? Manzala ya ce ka ɗebi ƙasa ka watsa musu a fuska. To amma sai ga har masu karantarwa wai su ma suna yabo, wai a wane ya yi aiki, ai kaza kaza kaza, aiki da kuɗinsa da ya gina masallatai, wai ya gina masallatai da kuɗinsa ya gina. Ya mutum za ka ba shi kuɗi ya gina maka masallaci, kuma ka ce wai shi ya gina, kuma ka gode masa akan me? Ka biya shi ma, ka biya shi, ka ɗauke masa dukkan nauyin da ke kansa da iyalansa, ka masa haka, sannan kuma ka rufa masa asiri, ka ba shi aiki, kuma ya aikin wani ma bai yi ba ma, don yawancin aikin da 'yan siyasa suka ce za su yi ba sa yi, kuma daman ƙarya suke yi. Zan ce maka, in suka ce maka za su yi abu guda 10, da kira su yi guda ɗaya ciki, da kira su yi guda ɗaya. Shi ne ko za ka ce za ka yabe shi? Kai malami za ka yabe shi ya gina maka masallatai? Masallatan da gina da kuɗinsa ne? Duk masallacin da wani shugaba na siyasa ya gina, ko a ina ne, to ladan ba wurin shi yake zuwa ba. Ladan gina masallaci ba wurin shi yake zuwa ba, yana zuwa ne wajen masu gina, masu kuɗin da aka gina masallacin. Su waye? Jama'a, al'ummar Najeriya su ne masu ladan. Kada saboda kar ka rudu cewa ana gina masallatai, mutum masallatai, kai ka biya kuɗin, kuɗin ka ne aka ɗauka aka, kuma ka biya wani maginin, su magina ne kawai, ka biya shi. Ya kuma za ka zo ka ce wai za ka masa godiya? Shi ya kamata ya maka godiya, shi ya kamata ya maka godiya. Ka rufa masa asiri da shi da iyalansa, ka ɗauke nauyin makarantansu, ka ɗauke nauyin lafiyarsu, ka ɗauke nauyin abincinsu.
Bayan ma kana biyan su albashi, ka ɗauke musu nauyin waɗannan gaba ba gaba ɗaya a gidansu, ba sa kashe kwakkwabon su na albashi har su sauka sauka, kuma su ba kansu gratuity na miliyoyin naira. Alhali ga waɗansu sun yi shekara 10 ba su da gratuity, ba biya su ba. Ko haka suke yi ba? Kowane da gratuity sai ke tafiya. Eh? Na biyu ke masu yabawan gwamnati. Masu yaban gwamnati na uku, abin bakin ciki kuma shine 'yan jarida. 'Yan jarida yanzu yawancin gidajen rediyo nan sun zama to 'yan amshin shata. Ban da yabon gwamnatin ka buɗe ba abin da za ka ji, har ma wasu ma na ko na sani da waɗanda na sani da yawa ba sa ma buɗe gidan rediyo saboda jin haushin abin da ake faɗa kullum na ƙarya, ba wani abu mai amfani. Ba haka gidajen rediyo ya kamata su kasance ba. Eh? To, kaga wani ya ce shi ma ba jin gidan rediyo. Wani ma ya zo, akwai abokan zama na da yawa, idan suka ji na buɗe gidan rediyo na ji, sun ce suna maki na ma. Suna maki na da nake sauraro. Ni ko ba ina sauraro saboda ina jin daɗin abun ba ne. A'a. Akwai abubuwan da nake tsinta a ciki. Abubuwan da nake tsinta. An gane ko? Saboda ka 'yan jarida za ka samu a gidajen rediyo, dama ko da yake da yawa daga cikin gidajen rediyon yanzu na gwamnati ne, amma yanzu ba wani, baka da wani hanzari. Don akwai gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu. Ya kamata a ce waɗannan suna nan suna gudanar da aiki bisa ka'idar aikin jarida. Kowa ya samu dama a wannan gidan, kuma ba waje ne na yabo ba. Allah ya ji kan tsohon general manager na gidan rediyon Bauchi, Malam Adamu Misau. A lokacinsa waƙa na yabon Badamasi Babangida, shugaban ƙasa na da, ya hana sawa BRC. Ya hana sawa waƙa, ya ce ya za a sa waƙan yabo? Mu mun zo mu yi mutane ne? Ya hana sawa a sa waƙansa. Wani ya yi waƙa Babangida aka ya ce ba za a sa ba. Ya ce kuma idan za mu, lokacin ya ce za mu je mu yi hira da komin girman mutum, kada mu riƙa ce masa ranka daɗe. Kada mu riƙa ce masa ranka daɗe. A ji mu a cikin rediyo muna cewa ranka daɗe, to in kaza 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 ya faru fa ranka daɗe, ce babu wannan. Ya ce ayin kana hira da shi ne shi mutum ne kuma ana son in yana da wani abu da zai faɗa zai amfani mutane ya faɗa, an babu shi kenan. Ko waɗansu mutane a zamanin daɗin wanda in suka zo gidan rediyon Bauchi ma ba a barin su yi magana, kuma yanzu su ne manya-manya a siyasa. Saboda maganar da za su yi ba ta da amfani. Ba ta da amfani. To yanzu ya ka buɗe gidan rediyo tun da safe, da ƙyar za ka samu an yi abu guda 100, da ƙyar za ka samu guda biyu ko uku masu amfani. Sun zama 'yan tumasanci. Za ga duk yawancin hiransu da 'yan siyasa suke yi. Ba ruwansu da mutane talakawa wanda suke cikin matsayin rayuwa. Ya kamata gidan rediyo ya zamanto abin da ko gidan, ko in ce 'yan jarida su zamanto damuwar mutane ita ce damuwarsu. Su riƙa fito da halin da mutane suke ciki, su riƙa bayyanawa. Amma ka zo kana ta yaban mutum, mutane suna ta mutuwa da yunwa, suna ta mutuwa babu magani, ka zo kuma kana yabon shi shugaban wurin, kana cewa shi mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To ka bar rediyo, ko kuma ka bar rediyon ka ana yi saboda ana baka kuɗi. Kuma kai ga shi rediyo ne mai zaman kansa, saboda tumasanci sun lalace 'yan jarida. Wannan lalacewa har ta kai ga ƙasashen waje, ƙasashen gidajen rediyo da da ana mutane suna ta komawa gare su saboda adalcinsu. Amma yanzu ba haka ba ne. Da yawa daga ciki sun narke, sun zama kamar sauran gidajen rediyo. Bari maku misali, da lokacin maulidi, idan suka yi hira da wani ɗan bid'a yana kare maulidi, sai su je su samu wani ahlus sunna su yi hira da shi game da bid'anci maulidi. Kaga an yi mai ai balancing. To amma yanzu ba sa yi. Duka da BBC da VOA ɗin da Jamus ɗin da Faransan gaba ɗaya ba sa yi. Sai je samu wani kudugun ɗan bid'a su yi da shi ta kare maulidi da ƙarya da gaskiya. Shikenan abun ya tafi haka.
Ka ba balancing. Alhali in dai wani abu yana faruwa, akwai wanda ba su yarda da shi ba, dole ka samu ɓangarori guda biyu duka ka yi, ka tattauna, ka ji meye ra'ayinsu a kai, meye matsayinsu a kai. Sannan a kashi na uku wanda suke kare ƙarya na 'yan siyasa shine su ne 'yan siyasan kansu, ko kuma in ce jam'iyyun siyasa. Yanzu jam'iyyun siyasa abin da ya fi damunsu ba wai mutane su fahimci haƙoƙinsu da 'yancinsu da ƙasa ta ba su ba. A'a, abin da ya fi damunsu tallata ɗan takara. Kurum. Tallata ɗan takara. Jam'iyyu abin da suka sa gaba kenan, su samu ɗan takara su tallata shi. Ba ruwansu da halin da mutane suke ciki na matsi, na kunci, ba ruwansu. Ba ruwansu. Kawai sai tallata ɗan takara. Alhali aikinsu ne su ilmantar da mutane game da haƙƙoƙin nasu. Yana daga cikin tsari a dimokuraɗiyyance ma cewa dole ne jam'iyyun siyasa daga cikin ayyukan da za su yi su ilmantar da mutane a siyasance, su san me haƙƙoƙinsu na siyasa, me za su iya yi, me ba su iya yi ba, su san cewa abin da ake musu nan hidima ce wanda nasu su suke biya a layi. Duk 'yan siyasa ba sa faɗa mutane haka, jam'iyyun nan ba sa faɗa mutane haka. Sai dai su zo su yi ta burga, ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Amma da aka tambaye shi, wani abubuwan da kai da kuɗin waye kai? Kuɗin aljihunka ne? Kuɗin gwamnati ne. Gwamnati kuma kuɗin al'umma ne. Daga cikin baitul mali, kuɗaɗen da aka tara a ƙasa shi ake maka shi. Yanzu kun taɓa ji a ƙasashen waje wani ya fito yana yabon Obama ko kuma wanda ya saukan nan, mai sunansa ne, Biden, ko shugaban Ingila, ko shugaban India, ko shugaban Faransa? Kun taɓa jin wani ya fito yana yabon shi saboda wani aiki? Me yasa? Alhali ayyukan da suke yi sun fi waɗanda shugabannin mu a nan suke yi, ko ba su fi ba? Ƙasashen sun ci gaba nesa ba kusa ba. Amma kun taɓa jin wani ya fito ya yabe shi? Me yasa? Saboda yana da ilimin siyasa, ya san cewa wannan abun da wannan ya yi ɗin ba wai ya yi ne daga aljihunsa ba. A'a, aiki ne aka bashi, shi ma ya nema, shi ne aikin ma aka bashi, aka yi masa alfarma aka bashi, ya zo ya aikin. Me yasa aka yabe shi? Shi sa ba sa yabon su, ba ka taɓa jin yabe su ba. Amma mu nan da yake jahilci ya mana yawa, jahilci na siyasa, mutane ba su san haƙoƙinsu ba, ba su san ‘yancinsu ba, ba su san tsarin da suke ƙarƙashinsa ba, ba su sani ba. Abubuwan da dimokuraɗiyya ta ce a yi ma ba su sani ba, ta ba da dama a yi ma ba su sani ba. Zanga-zangan nan wanda a dimokuraɗiyance yana daga cikin tushe da ginshiƙai na dimokuraɗiyya, in an yi shi sai 'yan siyasa su sa a kan mutane. Amma da mutane sun san haƙƙinsu, yanzu a ƙasashen waje kai suka kama mutum haka kawai bai komai ba dai na zanga-zanga ba kai sa ba. Saboda sun san haƙƙinsu. Saboda jam'iyyun siyasa abin da suka mai da hankali kai tallata ɗan takara da tallata siyasarsu, jam'iyyarsu, amma ba ruwansu da ilmantar da mutane masu zaɓe, ba ruwansu da ilmantar da masu zaɓe. Alhali me ya kamata mai zaɓe ya zama to waye, ya san meye dokokin zaɓe, ya san meye haƙoƙinsa, ya san meye ‘yancinsa da walwalarsa, ya kamata ya sani a dimokuraɗiyance ɗin. Amma ba sa ilmantarwa, saboda me? Sun fi son su bar mutane cikin duhu, su yi ta mulkansu, su yi ta cutansu, su yi ta zaluncinsu. Haka suke so, shi sa ga ba sa wannan. Su kuma malamai da yake sun zama masu karanta zama 'yan tumasanci, su ma sai da yake suna samu, idan an samu sai a gutsuro a basu, an samu a gutsuro a basu, shikenan ba sa magana, ba sa ilmantar da mutane game da komai, game da addini, game da rayuwarsu ta duniya. Domin malami na ƙwarai, malami na Allah shine wanda zai ilmantar da mutane game da rayuwarsu ta duniya da lahira. Ba wai kawai ya zo riƙa faɗa, koyar da su fararen alola da sallah da azumi, ba shi kaɗai ba ne. Wajibinsa ne, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi, su ilmantar da mutane zamantakewarsu ta duniya da kuma yadda za su rayu su gamu da Allah lami lafiya. Wannan haƙƙi guda biyu na kan malamai. Ba wai su je wajen shugabanni suna musu tumasanci a ba su kuɗin da aka sata ba. Ba shi ne aikin malamai.
Mutane suna fama da yunwa. Ka je ka kai miliyoyi, ka bar wanda ma suke gaban ka suna kana karantar da su ɗin, wani ma ƙila bai ci abinci ba. Amma kuma ka zo kana yabon shugaban wanda shi ya sa su cikin wannan halin da suke ciki. Shugabanni su suka sa mu halin da muke ciki, ba wani ba ne. Shugabanci ne ba kyau. Ana yin shi da ƙarfi da zalunci da jahilci. Shi yasa muke cikin wannan matsala. Saboda haka ya kamata mutane su waye, sun cewa duk abun da ake yi ɗin nan ba a yi mana ma kashi 10 cikin 100 na abun da ya kamata a yi ba. Ba a yi mana ba. Amma kuma don wautarmu da sakarcinmu sai kuma mun zo muna yabon abun da aka yi ɗin. Na malam, na kana daga. Kuma salamu.
Ina ga daga cikin waɗanda suke cin amanan ƙasa.
Kana ganin daga cikin waɗanda suke cin amanar ƙasa.
Eh, gara ma malaman mimbari ana samun ɗaiɗaiku suna taimakawa.
Gara ma wasu malaman mimbari ana samun ɗaiɗaiku suna taimakawa.
Suna inkari da abin da yake
Suna inkarin abubuwan da suke faruwa.
Amma 'yan bokonmu.
Amma 'yan boko.
Masu ƙaryan doktoci da profesoshi. Shekara da shekaru ba mu taɓa jin sun tashi su yi gwagwarmaya, kuma su ne wannan haƙƙi yana kansu, don su suke da ilimin wannan abin, amma ba abin da suke yi. Su suke cin amanan ƙasa.
Suna daga cikin waɗanda suke ci.
Fiye da kowane ɓangare na sector, gara ma malaman addini ana samun masu ƙoƙari a cikinsu.
Ta ba sun yi kaɗan, sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Gaskiya, haka ɗin ne akwai, shi ne maganar ilmantarwa, amma haƙƙin waye ilmantar da al'umma? Haƙƙin gwamnati ne. Haƙƙin gwamnati ne ta ilmantar da al'umma game da haƙƙoƙinsu da 'yancinsu da abin da ya kamata su samu da abin da bai kamata su samu ba. Komai wannan yana kan haƙƙin gwamnati ne. In ka ga al'umma ta zauna cikin jahilci, to gwamnati ne ba ta son su yi ilimi. Da lokacin da ake so a yi ilimin ɗin, ai ba haka makarantu suke ba. Ba haka asibitoci suke ba. Lokacin da ake so ana kowa ya samu kiwon lafiya mai kyau, haka asibitoci suke ba, haka suke ba. Makarantu ma ba haka suke ba. To amma yadda yake ba a son mutane su yi ilimi, ba a son mutane su fahimci abin da ake ciki, an fi son zauna cikin duhu, sai aka lalata makarantu. Yanzu banda corruption ba abin da ke cikin makaranta. Sai ga mutum ya je ya yi makaranta ya gama, wai yana da digiri, amma zai iya maka abin nan sentence ɗaya ko mu ce jumla ɗaya ta Turanci daidai ba. Ba na manta akwai wata 'yar hidimar ƙasa, wanda suke kiransu 'yan bautar ƙasa, 'yar hidimar ƙasa da aka kawo ta gidan rediyo a lokacin a matsayin ta karanta English, kuma 'yar kudu ce ma. Ita tana digiri a English, amma idan ƙarshen wata ya zo, lokacin da ya kamata kowane ɗan hidimar ƙasa ya rubuta, don ana ba da allowance da ake ba su kowane wata-wata, amma sai ka rubuta kana apply, sai ka nema a rubuce. To ba ta iya rubuta application ɗin ma, sai ta zo wajen wani wanda yake shi ɗan secondary ne ma yana aiki a wurin, sai ta ce da Allah ka rubuta mu. Kuma fa English ta karanta, Turanci ta karanta wai. To fa irin graduates da ake fitarwa fa yanzu fa kenan. Duk da yawancin daga cikin ilimin da ake samu da ana samu su ne ta hanyar corruption. Wannan takardu, me ake kira ne, certificates da ake bayarwa, shaidu na ƙarya ɗin, shahadatu zur. Saboda abubuwan sun lalace, an lalata makarantun. Wai yanzu har scholarship ma idan za ka nema, yanzu jihar nan rabonta da samu scholarship ma yau ya bi shekara 2 ko 3. Ɗalibai suna nan, an ƙara kuɗin makaranta, an yi kuma ba biyan su scholarship, har yau ba biyan scholarship. Kuma scholarship wai in ɗalibi zai nemi scholarship wai sai ya yi rubuta, sai ya je cafe ya biya wani kuɗi na application ɗin. To, na apply, ya apply. To yanzu kai ɗalibi da ake nema taimake shi, me kuma za ka ce biya wani kuɗi? Ya zai biya wani kuɗi? Inda yana kuɗin da zai zo ya nemi wannan taimakon ne? To amma yadda abubuwa suka lalace, aka sa kuɗi a cikin komai, kuma idan ta kuɗin su sace. Abin da suke yi kenan. Na malam, na kana daga hannu.
Assalamu alaikum, malam. Kamar da maganar da baban nan yi.
Kamar da maganar da baba yi.
Su professors.
Farfesoshi.
Matsalan abin da suke fuskanta.
Matsalar da suke fuskanta ita ce
maganar su ba ta da ƙarfi.
Maganar su ba ta da ƙarfi.
Tana da ƙarfi ne kawai a cikin educational sector, a cikin makarantarsu.
Tana da ƙarfi ne kawai a cikin makarantunsu.
Ba a jin muryarsu ballantana.
Muryarsu ba a jin su.
A yi amfani da ita. Amma su malaman addini suna da mambarin da za su isar da mutane sako. Nake so ya fahimta kenan.
Alaikum salam. Eh, haka ne, haka ne. Na malam. Alaikum salam wa rahmatullah malam. Na ban ji ba. Shekara 35 kana tare da wannan majalisin.
Yau ka tsuma shi.
Na tsuma ka. Eh, na fahimta. Eh.
Na farko dai mun yi karatu tare da shi Malam Imam a Bayero University. Mu ne first set na Bayero University 1980 muka gama. Duk abin da ya faɗa na game da scholarship.
Duk abin da faɗa game da scholarship. An ma rage ne, yawa na ma rage ne a ciki abin na faɗa.
Scholarship har gida na gina.
To, wanda kuɗin scholarship ɗinsa da ake ba mu a makaranta, da shi ya fara gina gidansa na farko a Ningi.
Ɗakin ɗalibi kamar ɗakin hotel yake.
Ɗakin ɗalibi kamar ɗakin hotel ne a makaranta ko? Ku biyu ne a ɗaki tak.
Akwai talabijin ya saya, akwai rediyo ya saya, akwai kafet ko kuma leda.
Eh.
Ko da ko in ka shigo ɗakin ɗalibi kamar
Kamar ka shiga wani ɗakin hotel.
In ka je kuma karɓar abinci.
Eh.
Nuna ne, a baka kaza, a baka kifi, kana
Kowanne wanda kake so ka zaɓa. Don ana abinci kala-kala wajen guda biyar ko shida.
College of Arts and Science Maiduguri, wanda ta zama University of Maiduguri.
Eh, NECAS na Maiduguri. Duk haka ne.
Bayero University.
Su ABU duka.
Kamar yadda na faɗa, har gida na gina da scholarship.
Da scholarship, eh.
Rana ɗaya in an ba mu scholarship daga Kano za mu tafi Zaria, akwai wani kantin 'yan gaye ana kiransa Harmony Brothers Fancy Store.
Eh, haka, Harmony Brothers.
Goma goma.
Wanduna goma goma a lokaci guda. Eh, takalma goma goma. Ku dawo Kano.
Saboda daɗin, kuma in ka ga mutum da bai ci jarabawa ba, wallahi sai
In ka ga mutum bai ci jarabawa to ƙarya ne, bai karatu ba, bai damu da karatu ba. Na biyu,
zancen shugabanni.
Zancen shugabanni.
Bayan an ba su komai da iyalansu.
Bayan an ba wa shugabanni komai da su da iyalansu.
Kyauta da gwamna yana yi.
Duk wata gwamnati daga gwamna yake ko shugaban ƙasa, ya saya wancan mota, ya saya wancan mota, ya saya wannan gida, ba da kuɗinsa yake yi ba, ba kuma yadda yi ba.
Security
Security board ne. Saboda tsaro, shi suke kashewa, su tsare su ba mutane. Duk facakar da suke da wannan kuɗin. Eh, ka yi kwamishina sau biyu. Lokacin Isa Yuguda da lokacin mai. Ka san waɗannan abubuwa, kai ɗan cikin gida ne. Eh, duk wata kyauta da gwamna zai yi.
Saboda shi da wuri za a yi bayanin an yi wani tashin hankali a wani.
Eh, shi kenan sai a fitar da kuɗi a fitar a bayar.
Shi kenan sai a
Kamar yadda na faɗa, za mu zo muna gode shugabanni. Robert Mugabe, tsohon shugaban ƙasa marigayi, ya ce inda za a gode shugaba, ya ce inda za ka gode shugaba, to in kai ka ɗauki ATM ka sa a cikin inji ka fidda kuɗi, sai ka gode wa inji kenan. Sai gode ATM ɗin. To haka ya ce gode wa shugaba yake, in ji sakarci ne. Oh, ya yi kaza, ya yi kaza. Eh, akwai buƙatar ilmantarwa.
Yanzu alhamdulillah Buhari ya kau.
Alhamdulillah Buhari ya kau.
Yake ba da kwaba wa 'yan siyasa.
Da shi yake rufe, yake ba da kwaba.
Rigarsa.
Kowa shiga rigarsa sai ya ci zaɓe. Musamman ma karon farko ɗin nan. Ba Buhari yanzu. Don haka ba wanda ke gabanmu.
Dan ni a yanzu ina shirye-shiryen yin wata ƙungiya wadda na sa mata suna Cancanta Forum. Aikin da za mu yi, insha Allah, shine mu wayar da
kan mutane su san haƙƙoƙinsu.
Menene cancanta?
Eh, cancanta, waye cancanci? Eh, don yanzu wani shi
35, ka tashi ka tafi Senate, me za ka ce a Senate?
To.
Me za ka ce a Senate? Jiya ba, ka san shekaran jiya ba, ya faɗa a Senate.
Eh, Za ka to a siyasa.
Dattawa. To kai dattijo ne? Kana da experience?
Babu, babu experience.
Zauna ba abin da
Eh.
Saboda haka lallai ya kamata mu wayar da kan talakawa.
Wajibi ne.
Menene alaƙarsa da mutane? Yana da girman kai, ba shi da girman kai? Babban kuma shine yaya riƙon amanarsa a baya.
A baya, me tarihinsa?
Duk 'yan takarar nan za mu yi bincike kan
Ai bincike. Amma
mutane, wannan ɓarawo ne, wannan
wannan ma ci amana, wannan ya yi sata, wannan ya yi kaza. Kowa a bi tarihinsa a san me ya yi wasu take.
Babban matsalar demokradiyya irin tamu shine talakawa ba su san 'yan takarar ba.
Ba san su ba, sai hoto.
Wannan ya ga hoton wannan ne.
Ko an zo an raba wani abu. A za a raba wani taliya ko wani abu, shikenan.
Abin da za mu yi, insha Allah, Shine mu wayar da kan
Insha Allah. Wayar da kan al'umma.
Cancanta.
Gaskiya. Cancanta. Alaikum salam. Magana da ɗaya ce, jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya. Ɗazu maganar da yake na batun scholarship, kamar yadda faɗa ya faɗa, har gida fa gida fa da scholarship ba. A da, gida, gida. Kai ni akwai lokacin da an bani scholarship a Kano, zan zo hutu a Maiduguri, lokacin North East ne, shine headquarter mu. Jirgin sama na hau. Ban fara muku yawan kuɗin. Jirgin sama na hau na zo Maiduguri. An gani ko? To amma fa kar ka manta irin su wayannan mutane suke shugabancin nan, in ka lura kusan age mate mu ne da ni da shi Shehu Barau ɗin. Age mate mu ne yawancinsu. Duk kyauta, duk wani abu gatan da aka yi wa ɗalibai sun samu. Duk an yi musu. Duk an yi musu wannan gatar. Amma me yasa yau suka zo suna sace kuɗin al'umma, suna sace kuɗin ilimi da kuɗin kiwon lafiya da kuɗin tsaro? Me yasa suke haka? Kuma su sake zuwa a ce mu sake zaɓen su, in dai ba mu kidahumai ba ne, ɗibgaggu ba ne. Mutum ya zo ya sace kuɗin kiwon lafiyanka, ya sace kuɗin iliminka, ya hana ka zaman lafiya, sannan kuma ya zo don ya baka taliya ka sake zaɓensa. In ba wauta, me yake kawo haka? Na malam.
Malam, kamar yadda malam ya
Kamar yadda Malam Shehu ya faɗa.
Akwai wayar da kai.
Akwai wayar da kai, muhimmancin wayar da kai.
Maganarsa yana da alaƙa da wancan maganar da wancan ya na malaman jami'a.
Maganarsa tana da alaƙa da maganar da malamin ce ya game da malaman jami'a.
Fahimci wancan, kowa ya play role ɗinsa.
Kowa ya play role ɗinsa.
Wanda a jarida da aka dinga wallafa. Ba zan manta ba, wani malami ne yana lecture a cikin ya ce malamansa, ya ce saboda sukan gwamnati da suke yi, ya ce dukkan su sai da suka rasa rayuwarsu. Ɗaya ma sai na aka je aka ajiye shi. Lokacin soja ne, saboda ya damu gwamnati. Saboda ashe suna da ruwa da za su iya takawa ta hanyar jaridu a bisa matsayinsu na ilimi na bokwance, su rubuta shi, suna rubuce-rubuce a bokwance. Ai ana ganin.
To mutane nawa ne suka yi karatu ba? Matsalar da kenan yanzu, mutane nawa suke karatu da rubutu? Yanzu yawancin Najeriya, 'yan Najeriya jahilai ne. Da yawa daga ciki ba don wayan nan ba ma take sa mutane suna sanin samun lissafi, suna sanin sunan wanda ya, wasu da yawa ba su taɓa ɗaukar biro su rubuta maka wani abu. Balantana su karanta maka jarida. Akwai hanyoyi na wayar da kan mutane, kuma babban babban nauyin yana kan gwamnati ne. Gwamnati ta ga dama duk wannan abubuwan za a iya yin su. Amma kamar yadda na faɗa muku, ba za su yadda su yi ba. Ba su yadda su yi ba. Ai ba dama ka samu hakkinka haka kawai kana zaune wani ya zo baka. A sai ka tashi ka nema.
Ba su yadda su yi. Mu ne za mu nema. Me za mu nema? Mu wayar da kan mutane, mu san meye matsayin mu, meye ƙarfin mu. Kai mai zaɓe ɗin, kai ne ƙarfin ɗan siyasa. Amma fa in ka san haƙƙinka, amma ka sani ba, shikenan. Sai zo ya zama da kai matakala, ya zo ya hau ya ta ci maka mutunci. In kai magana kuma ma ya ɗaure ka, ko ya kore ka, ko ya kashe ka. Na'am, malam.
Salamu alaikum. Allah Saka alheri, malam.
Kun salam.
Dangane da wannan huɗuba, akwai makarantar da muke na firamare a cikin
Akwai makarantar da take a cikin nan garin, cikin garin Bauchi.
Take mun yi kuka mu malaman da kuma PTAs da kuma
Kun yi kuka game da me?
Ma ɗan anguwan da yake da bayi da shamaki da shugaban.
Kuka me kuka yi? Akan me kuka yi kuka?
Bayi da shamaki. Amma wallahi shiru kake ji, wallahi in ana ruwa sai dai mu tara su a ajin da bayi da yoyo, mu ma mu ɓuya a wajen tare da su. Sauran class majority suna yi, kuma kana ganin rana yadda ka fita daga rana haka kana cikin aji daga rana ko daga sama. An ƙi a yi abin.
Eh, ga suna nan, suna nan.
Idan aka shiga media kuma shi ire-irensa wanda suke da matsayi su yabi gwamnati.
Eh, su ce ai an gyara makarantu, an gyara asibitoci, an yi mene, amma ga makarantu nan birjik wanda ba gyara ba suna nan. Ga asibitoci, kan mutum ne fa ga ɗakinka ba rufi, sannan ya zo ya je wani waje yana ce maka ai na rufa maka ɗakinka. Kai a shi ka san cewa kana cikin ɗaki ma ba rufi. To abin da suke fa kenan, abin da babu shi su ce sun yi, kuma kai saka ce ba ce ba haka ba. Sun je gidan rediyo sun faɗa, su kuma gidan rediyon da yake makwaɗaita ne sun karɓi ɗan 2,000, 3,000 sun sa a cikin aljihunsu, sun bar suna ta maganan banza. Wallahi da a lokacin Adamu Musa BRC, in mutu kai shekara 40 ba ma ba kai isa kai magana kan siyasa ba. Sai kai shekara 40, ya ce don baka zama dattijo ba. Ah, to me za ka faɗa? Ya ce me ka sani na rayuwar mutane?
Na ƙarshe a kan makalla.
Na ƙarshe.
Shine babban matsalan lalacewarsu kuma.
Lalacewarsu.
Daɗa lalacewarsu shine malaman addini wanda suke mu'amala da su ba sa faɗa, ba sa ba sa kuma nuna musu.
A to na wannan A to bayan duma ba su bayan tumasanci ne ai. Ba na ba su ba.
Yawa, sannan kuma na ƙarshe, magana ta ƙarshe shine lokacin da gwamnatin jihar Bauchi ta tashi kashe ilimi, sai ta ɗauki malaman, 'ya'yan malamai wanda suke huɗuba a masallatan Juma'a, wato Wanda suke da, yawa, suke da mumbari, suke hawa mumbari.
'Ya'yansu. Amma banda nan wani masallacin ko? Ba banda nan masallacin ko? Eh?
Ta ɗebe su, Ta kai su karatu ƙasar waje.
Ta ɗebe su. Ta kai su ƙasar waje.
Wani aboki wanda yake malami ne, yana da masallacin Juma'a, mun yi karatu da shi makarantar zaure na karatu a Malam Abdulkadir Musa Jami. Na ce masa, "Malam, wannan fa gwamnatin da ta ɗibi 'ya'yanku ta kai ƙasar waje fa, ta yi ne don ta kashe ilimi, ba wai don Allah ta, don ku kun shiru ne fa."
A dama fa.
Gwamnatin baya nake taɗi, ba wannan gwamnatin ba.
Na ga a kowace ma haka take yi, kowace ma haka take.
Aka kashe ilimin 'ya'yanmu, kun ci amana kuma ku da Allah.
Ai wannan abu shirin da suke na malaman nan, kamar wani ne yake cewa, yake ba labarin wani sarki yana zaune da shi da fadawansa, sai waɗansu mutane, sai wani mutum ya zo ya sa kaya na ƙasaita yana tafiya. To kun san a zamanin da ba wasu, akwai wasu talla bai kamata ka sa shi ba, sai manya-manyan mutane. Sai sarki ya ce, "Wane ne wancan wanda yake sa irin wannan kaya yana tafiya abin nan? Ku je ku ƙwace kayan da ke jikin sannan ku tuɓe." Shi ne suka ce, sai limamin da ke wurin sai ce masa, "Ranka daɗe, ai tun da yake shi halaɗinsa da ya saya kayansa, me kuma za a tuɓe?" Sai sarki ce, "Kai, ku je ku tuɓe ku kawo kayan." Limamin ya sake ce mashi, "Ranka daɗe, ai bai dace ba, a musulunci bai dace haka mutum ka je danne masa haƙƙinsa ba." Sai da uku sai ce, shi sarkin sai ce, "Ku je ku ƙwace kayan ku kawo ku ba liman." Shi kenan liman bai sake magana ba. To haka malaman suke yanzu a wajen gwamnati, ba sa magana. Tun da na me ana ɗaukowa ba su, ana ba su. Na malam, lokaci yana ɗan abun kaɗan zaman ka. Ya gane bayan ka kafin ka ba kafin naka. Na wa kuma sanata. Amin.
Wato akan maganar wayar da kai.
Kan maganan wayar da kai.
Ni a fahimta na kamar ɓangarori uku ne suke da tasiri wajen wayar da al'umma kai. Ɓangare na farko wanda shine maganar ta fi tasiri amma kuma sun lalace shine malaman addini. Wanda kusan zan iya cewa saboda ga social media ga kuma mimbari wajen tasirin su.
To amma saboda narkewar da suka yi, ya zamto cewa su ma yanzu 'yan kwaram ne, 'yan raraka ne, kuɗin su ma suke nema. Inda shugaba ya karkata kawai su ma nan suke, inda za a samu kuɗi. Ɓangare na biyu kuma shine sai irin profesoci wanda suke dattawa, za su dinga baka tarihin maganar demokuraɗiyyar da komai yadda ake mata sara suka. Don mu yanzu a Najeriya demokuraɗiyyar ma sara suka ake mata. A ɗauka da inda aka dama, a bar inda ake so. Haka ake yi mata. Ɓangare na gaba kuma shine sai 'yan siyasu wanda ya zamto cewa ko irin 'yan adawa ko kuma wanda suke da aƙida na siyasa mai kyau, wanda yake da irin na 'yan baya. Wannan ɓangarori guda uku ni a fahimta na su ne wanda ya kamata a ce sun dage wajen wayar da kai al'umma.
Na'am, na'am. Assalamu alaikum. Allah saka alheri. Na'am. Assalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ba ni yadda nake hanga.
Kai da ke hanga.
Wannan matsala duka idan aka duba da a tattara ne a mayar kan 'yan siyasa. Ma'ana wanda suke jagoranci. Duka maganan nan ana magana ne akan a wayar ma talaka da kai, ya zamo yana da ilimi, kada ya zamo yana cikin jahilci. To, hakkin na waye ne yin wannan aikin? Shine hakkin na gwamnati ne. Yana komawa ne kan gwamnatocinmu gaba ɗaya. Ba na mantawa a baya akwai wani maganan da gwamnatin Buhari ya yi. Me daga cikin maganan shine kowane jiha za a masa aikin biliyan 1 don ya san nawa ne ma biliyan 1. Kenan kaga ya gwada cewa idan gwamnatocinmu suna son su wayar da talakawa kan talakawa ya waye cikin sauƙi, za su wayar da kan talakawa ta yadda kowa zai iya fahimta.
kansu,
Amma yanzu in ka cin aka ce profesoshi su yi rubutu, kamar yadda ka faɗa, ba kowa ba ne yake ma sai daman sayan jarida ma wani bai da shi, da dai saya ya ce dai karanta bayanan da profesoshi suka yi. Sannan na biyu, midiya. Midiya yana da tasiri a wurinmu, amma shi ma midiya ba kowa ne yake da daman wannan ba. Shi ɗan Najeriya mafi yawanci ya fi tasirantuwa da aikin da ya gan shi a fili.
Zahiran.
Abin da ya gan shi zahiri, ya fi samun ilimi a cikinsa sama da duk wani hanyar da ka sani. In yanzu da a zo a yi kwalta, da aka yi kwaltan nan sai a ce masa an yi kwaltan nan akan kuɗi naira kaza ne, wanda in wannan kuɗin da da a ma abu kaza da shi ma ba da a iya, da da a yi abu kaza da shi da a iya yi. To in aka masa wannan, kansa zai waye, zai fahimta. To matsalan shine in shugaba ya zo da irin wannan tsarin, sai ya zo gashi na ya zo da tsari ne mai kyau, ya yi ta bayani, sai ya shigo kuma sai ya narke shi ma. Sai mu rasa ina tunanin sai ya tafi. Kamar yadda ya faru na yi misali a ɗazu a gwamnatin baya, aka ce da a wayar mu mutane da kai ne da wannan. To amma da aka zo sai muka gagara ganin aikin biliyan 1 a kowane jiha. Kaga an narke kenan akan abin da ya wayar ma mutane da kai sosai. Allah ya samu.
Amin, amin. Amma batun narkewa ɗin nan, ka kaman akwai, ya danganta ga manufar mutum ta shiga siyasa. Gaskiya kashi 99 bisa 100 da 'yan siyasa ba suna shiga siyasa ba ne don su yi wa mutane aiki. Ba ita ce manufarsu ba. Dole mu fahimci wannan. Manufarsu, ko da a baki ya ce maka ya shigo ne don ya taimaki jama'a, ƙarya yake yi. Manufarsa ya shigo ne ya yi investment ne, yana so ya samu dama ya sace kuɗin da zai zo ta hannunsa. An gane ko? Saboda haka duk mai wannan manufa, ai akwai wani tsohon siyasa da yake cewa in ka ga ɗan siyasa ya yi maka hanya, ko ya maka makaranta, ko ya maka asibiti, ba wai ya yi ne don yana tausayin ka ba, don ya sawwaƙa maka rayuwa ba. A'a, shi abin da ke dubawa, ta yaya wannan hanya da ya ko asibiti ko makaranta za ta taimaka masa wajen samun wani mukami a gaba. Shi abin da yake tunani kenan. An fahimta ko? Na ga wani shehu kana ƙara daga hannu. Wacce, wani a ciki? Gwamnati ce kawai kamata, haƙƙinta ne ita kaɗai. A to, ba su yi ba. Yi ba. Aka samu shugaba na gari, wanda zai wahala a irin wannan tsari. Na ba da wani farar mutane aiki babu.
Program kenan.
Na ga an ce ka iya. Shi kenan na ce to shi kenan, na fara ce masa hanyar Muda Lawal ta lalace, ya kamata a mai da ita bayan hanya. Ya ce yauwa. Na ce a yi bypass daga House Assembly zuwa Turun, a yi bypass daga Miri zuwa Yalwa. Ya ce to Allah ka rubuta. To sai nake mamaki a hanya, ya za a yi gwamna zai zo amma ba shi da wani shiri?
Babu.
Ba shi da wani tsari. Haka suke zuwa. Gafarta malam, wannan magana. Haka suke zuwa ba su da
Ba shiri, ba wata, ba wani, ba shirin komai shi ne ce. Ba wani shiri. Shirin su shine su zo su ci kuɗi. Su zo su yi sata. Eh.
Kwangila ce, mai neman kwangilar shi zai ƙago maganar sai gwamna ya tabbatar.
Shi kenan, eh, a raba satar.
Ni na yi kwamishinan budget and planning.
Eh.
Ya kamata a ce ana bin budget. In an tsara budget to ba Ba a bi.
Ana bi, ba a bi. Saɓanin Allah sarki, saɓanin.
In za a yi meeting da kwamishinoni da gwamna, na kan tafi da budget.
Eh.
An kawo abu, sai in ce ranka ya daɗe, wannan ba cikin budget, sai ya ce a ba da.
Ba damuwa. Ka gani? Ba abin ba, eh. Ana faɗa ne kawai mutane su ji, za a yi kaza, za a yi kaza, amma ba za a yi ba. Eh, za a yi ba. Kuma ya saɓa wa yan shugabanni na baya, ko su Shagarin nan ma. Akwai wani littafi da na gani na abin nan, na aikin da Tatari suka yi. Wato akwai abin da ake kira development plan. Tsari da gwamnatoci suke yi daga shekara kaza zuwa kaza, za mu yi kaza, za mu yi makarantu kaza, za mu yi asibitoci kaza, za mu yi hanyoyi kaza. Shi wannan littafin da bayanin na samu a ciki, cikin abin da suka tsara za su yi na shekara 4, na tsawon shekara 4, cikin shekara 3 suka yi su, suka gama su. Zamanin su Tatari, cikin shekara 3 suka gama komai. Saboda haka sai suka sake yin wani shiri guda su yi na sauran shekarun da su guda ɗaya da ya rage. To amma yanzu sai ka samu an yi budget har shekarun su ƙare ba a kai rabin abin da aka yi, aka faɗa ba. Na Malam Abdullahi. Kuma salam. A fahimtar ka.
Jahilcin da ake ganin mutane suna da shi da yawa bai kai har wannan wajen ba. Abubuwan mutum uku ne kawai zuwa huɗu in suka gyaru. In shugaba ya kawar da kansa na cewar kowa zai faɗi albarkacin bakinsa. Idan ɗan sanda ya gyaru, ba za a cuna mutum dan ya yi magana a kan 'yancinsa ya kama shi ya zalunce shi ba. Idan aka tafi alƙali ko an kai mutumin nan alƙali ya sake shi, tunda ya san ba laifi ba ne, neman haƙƙi ne. Idan mutum ya yi magana ne, yana magana ne ma al'umma baki ɗaya. 'Ya'yan alƙali da 'ya'yan ɗan sanda da 'ya'yan ɗan jarida duka za su samu sauƙi. Idan waɗannan mutane uku da ɗan jarida ya wayar wa mutane da kai, shi ɗan sanda ba zai kama ka bi gairi haƙƙi, in ya san ba haƙƙinka ba ne, ko an sa shi kama ka ba zai kama ka ba. To idan aka ce alƙali in ka zo
Wani ya ce tab.
Jahilcin da mutane ake zato wallahi ba su kai haka ba malam.
Gaskiya.
Saboda ka je teburin mai shayi ka kowa zai faɗi albarkacin bakinsa. Amma ka kawo kyamara ka kama ka ce mutum faɗi matsalarka, sai ya ce wai kana so a kama ni.
Na wala. Kai, za ka daga ni ko? Lokaci ta je ka zama na ƙarshe sai mu zo. Kan maganar da aka yi ta
yabon shugabanni.
Yabon shugabanni sun yi aiki.
Wani abu ya faru da ni. Wani ɗan uwana an ba shi aiki a kamfanin wasu 'yan China. Sai ya ɗauke ni muka je. Da muka je sai suke faɗa mun abubuwan da yake yi. Da muka gama sai nake ce ma 'yan China, to mun gode da yabon shi da kuka yi. Sai suka ce mun, a'a, me yasa zan ce na gode? Abu mutum ya yi aiki kuma ka ce Ka ce ka gode.
To. Ka gani?
To ka ga irin su a wurin su irin ka yabi mutum akan yayi abin
Ai dai abin da ya kamata ya yi kuma ka yabe shi a kai. Kamar yanzu, kamar cin abinci ne ya ce yanzu wanda don ka ciyar da kanka, ka yi gwaninta? To haka ne, ba wani gwaninta ciki. Da garin ku ake tuwa ba ku ci. Kuɗin ku ne. Wannan ma'aikatan ku ne, ko ka ɗauke su aiki kuna biyan su. Suka zo suka yi wani aiki kuma me za ku zo ku ce kuna musu godiya? Banda wawa ko ɗan tumasan cewa zai yi wannan hayaniyar. Allah ya sauke. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، سنقتصر بخطبة موجزة لضيق الوقت، ونبدأ بقول الله تعالى في الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: يا رسول الله، المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام وحج، فيأتي وقد شتم هذا وأخذ مال هذا ونبش عن عرض هذا وضرب هذا وسفك دم هذا، فيؤخذ لهذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه وطرح في النار. ويقول صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه إلى اليمن: واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. ولكن الله تبارك وتعالى قد يملي للظالم، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وقال بعض السلف: لا تظلم الضعفاء فتكون من أشرار الأقوياء. ولذلك نحذر الرؤساء الظلمة بهذه الآية: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. الولي هو من يطيع الله ويتقيه. أيها الإخوة، الابتلاء لكل والعاقبة للمتقين. إذا ظهر الحق انقسم الناس إلى فريقين: المؤمنين والكافرين، وكلاهما مبتلى، ولكن المؤمن يحصل له الألم في الدنيا ابتداء، ثم تكون له العاقبة في الدنيا والآخرة، والكافر تحصل له النعمة ابتداء، ثم يصير في الألم المقيم في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا. الحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. كيف نشكره وأصغر نعمة وضعها عندنا من نعمه لا تجازي بها أعمالنا كلها؟ سبحانه، من عصاه أهمل، فإن فعل ذنبا ستر، فإن رجع إليه قبل، فإن عاد إلى الذنب انتظره، فإن غفر له أحب وإلا خذله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أيها الأحباء، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلى الذين يؤذون أو يؤيدون الظلمة هذه الذكرى. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه أحمد: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. وسوف يندمون يوم القيامة على طاعتهم حيث لا ينفعهم الندم. قال تعالى يصف عذاب الكافرين ومن سار على طريقتهم: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. قال ابن كثير في تفسير هذه الآية: أي اتبعنا الأمراء والكبراء من المشيخة وخالفنا الرسل واعتقدنا أن عندهم شيئا وأنهم على شيء، فإذا هم ليسوا على شيء. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.